Ko kun san akwai wani farin ciki da natsuwa da kuma bawa yake samu a lokacin da ya rufe kansa yake neman kusanci da Ubangiji? Kamar misali haka da na yi kai haka. Ko kun san cewar wannan rufe kan yana baka wata irin natsuwa? Za ka ji kamar irin kana cikin ɗaki ne, kamar an rufe ka. Yana bata wata natsuwa da ka ja ka rufe kanka haka gaba ɗaya ɗin nan, ka fuskanci haka, za ka ji in wani abu daban. Wani zai ce, "To bari in gwada in gani." Wallahi ka gwada ka gani, za ka ji irin yadda za ka samu wani irin ciwo ɗin kamar ka killace kanka ga ka ga Ubangiji. Abubuwa kaɗan ne za ka ƙara kaɗan ma waninka a cikin neman kusanci da Ubangiji, amma walakin aktharan nasi la ya'lamu, sai da mafi yawan mutane ba mu sani ba, ba mu sani ba. Tawadu'u, ƙanƙan da kai, babban al'amari ne. Wata rana da azumi, banda azumin nan da ya wuce, wancan azumin kenan, shekara ɗaya da wani abu kenan, sai na yi ga na taɓa ba da wannan labari. Sai na shiga in yi alwala, ana gab da kiran magariba, gab da shan ruwa, sai waya na ta yi ringing, ban ina alwala. Da na dawo sai na ga miss call. To kafin in duba miss call ɗin, sai ashe an turo text, saƙo ta text cewa Imam Ahlus Sunna ne yake son magana da ni. To in kuka ji yadda gaba na yi ringi faɗuwa, fargaba da ce me na yi, wani abu na yi, tun da ni gwargwado alhamdulillahi duk abin da kuka mana ina a gaban iyayen malamai muke yi. So inda muka gaza za su kira mu su ce gyara kaza, ƙara kaza, lura da kaza kaza. Na ce ko laifin me na yi? Wallahi jiki na rawa. Sai na ɗaga waya sai na kira. To da shi Imam Ahlus Sunna kowa ya san daga cikin kyawun ɗabi'unsa, ko ya rasu sai an faɗa, cewar mutum ne da yake da ƙoƙarin islahun bainan nas. Ƙoƙari ne, ma'aurata ne suka samu matsala ya gyara, a'a wane da wane ne ya gyara. Shekarunsa sun kai, iya hikimomi da bai da Allah mishi ta kai. Yarinya ce take da matsala na gidan aure. To iyayenta kuma sun kai ga wata matsaya, yarinyar ta kai ga wata matsaya har ta je ga Hisba ta Kano da irin a ɗaura mata aure. Abu da ya zama abin da ya zama dole sai da ya dangane ga shi babanmu Imam Ahlus Sunna. Sai aka ce to kuma ni ne nake da wuƙa da nama tsakanin shi wancan ɗin da take so da kuma ita kanta ɗin, ina da sai a kanta. Sai aka kira ni ga yanda shi malam yake so, ga shara kaza. To lokacin da magariba sun ce to akar makalla, tun da bayani ne zan ba da, da an sha ruwa a yi min izini, ƙarfe nawa ake son in kira? Wallahi na kira ne mai bayani kuma ya taimaka. Kwanan nan ma sai take ƙara maimaita farin cikin ta ga Allah bisa zuwan da ta yi a gidansa da yadda Allah ya shiga cikin lamurra ɗin. Akwai wani lokaci waya ce, Dr. Bashir Umar, malaminmu na ƙasa, sai ya kira ni. Allah ya sa kuma sai na ɗauka kai tsaye ba tare na san nan ba. Ina ɗauka sai ce, "Wannan shiri da kuka yi, da Allah ina so a bani number one." Shi ma in ga yadda nake farin ciki da godiya ga a har manyan malaman nan, iyayenmu a cikin komai, za su ɗaga waya su kira. To ina ta ga wanda zaka ga wai shi yana alfahari, wai shi bai baka da malami. To wai in ba duk wanda bai da malami, malamin sa shedan ne. Kake karanta da kaka, wahayi ake yi maka, wahayi ake yi maka, ka ce kai baka da malamai. Wallahi ina kallo yanzu ɗaya daga cikin malamanmu daga Bauchi ya ce su fa a Bauchi, wai ku ƴan Bauchi kun shiga wancan. Sai Professor Isa ya ce su wai a Bauchi wasu shiga wancan. To aka raba kan lahu, Allah ya ba da mafita. Gaskiya kan akwai abin ban ta'ajibi a ce a'a mutum ya nuna irin ya isa ɗin nan, ka isa amini, har wani abin sha'awa ne a ce kai baka da mafaɗi, kai wani abin birgewa ne. Duk wani irin mai hankali ne zai ga kiman mutumin da babu wanda isa da shi. Ai ko abu ya taso za a ce a'a wani wani uke, to ai mu wani magana. Ai daga cikin abubuwan da ke nuna kamala ɗan adam abu uku ne, biyu ne kawai zan iya tunawa. Daga cikinsu yana da kyau a ce an san wani idan baya gida Yana gidan malam wani, yana makaranta, yana kasuwa, yana gidan wani. An san daga gida sai wuri kaza. Amma in ka kai ga gaba da za a ce wani ka wasa inda yake bai da tsari, baka da tsari ba, wannan ba a sa mutum da haka. Abu na biyu shine wannan da na faɗa, a ce wai kai ba wanda ya isa da kai. Kana abu idan a ce wai ba wanda ya ce maka bari ka bari, a a a a ba wanda ya isa da kai, wannan musiba. To amini, ta yaya za ka yi daraja? Ta yaya za ka yi kima ka yi daraja? Ai babban abin sha'awa ne, ba wai a Bauchi ba, a cikin layinku, a anguwarku, a danginka, a kazanku, wani zai ce maka yi bari bari bari. Amma wallahi kwanan da muka yi program da amini na Sheikh Aliyu Rashid Makarfi, yake cewa, yace duk wanda kaga baya biyayya ga iyayensa, in sun ce yayi ba zai bari, in sun ce bari ba zai bari ba, to ta wani dalili zai karɓi umarnin wani mutum a waje wanda ba iyayen suka haife shi ba? Ai ba wani abu. Malamai bayan Allah ne, su tawadu aka san su da shi. Ba a san su da rashin mutunci ba, ba a san su da rashin tarbiyya ba. Su masu koyar da al'umma ne. To wannan ɗabi'an kenan ita kake so ka koyar da mutane? Ita ce ita kake so kowa ya zama tsagera? Jiya nake magana da wani Alhaji Jamilu Kankiya, intelligent person ne wallahi. Ya ce daga cikin abubuwan da suka kawo musiba ga al'umma arewa shine daga ciki akwai saukanmu daga tarbiyoyinmu na asali. Yadda za a ce ba a ganin girman naka ba, ba wanda ya isa ce kaza. Yanzu ko abu muke yi, za ga wani zai ce wani zai da ka kira waya ka ce mana kaza kaza ne, in ga mun tambaye ka menene abun, to wallahi kana ƙasa da mu ne, ko kuma idan ɗan daidai da mu kake. Amma duk waɗannan iyayen namu malamai ɗin nan ko shi a shekaru, in ka ce mana kawai a baka kaza, ba ma tambayar ka dalili wallahi. Wala ba ma tambayar ka dalili, saboda mun tabbatar da akwai abin da ka hango. Ittaqu firastal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron hangen mumini bawan Allah, domin shi yana gani da hasken Allah. Halin da kake ciki, maybe yau da gobe an gane duk mai wannan ɗabi'a ga inda zai ƙare. Ana kallon kai bawan Allah ne, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kai ai ya kamata a same ka da khushu'i da tsoron Allah, ba tsageranci ba, ba gigiwa ba. Ya za ce baka da nutsuwa kana malami? Yaya yaya? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa alwara'u hasanun walakin fil ulama ahsan. Tsantseni, taka tsantsan, wannan abu ne mai kyan gaske, amma a wurin wa ya fi kyau? A cikin malamai. Same ka da tawadu da natsuwa da kamala, tafiyar ka daban, magana ka daban. Magana manzon Allah daki daki ce. Aka riƙa magana da hargowa, kana buɗe ito, ba tarbiyya ba ce. Malamai ku abin koyi ne, tun daga ku wakilai ne na Allah a doron ƙasa, wakilan manzon Allah ne a doron ƙasa. In ka hau kujerar da kake nasiha, kana wakiltar Ubangiji ne, kana wakiltar manzon Allah ne, kana wakiltar duka a zuwa gare ka. Me kake so ka koyar? Wace tarbiyya kake so ka bari? Su kuma sauran al'umma, wani lokaci kuna zuga malamai ɗin, kai ta kabarbari akan mene? Me aka yi na kabara? Rashin mutunci za a yi ma Allahu akbar? Ko za a yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Ko za a yi la hawla wala quwwata illa billah? Ko za a yi hasbunallahu wa ni'mal wakil? Amma kuna sa kan da mutum ya ta kuna kamar zuga shi. Ta da fatar matasan malamai, da ba zan ce iyayen malamai ba a wannan gaban, da su ba su cikin wannan layi, waɗanda suke tasowa. Wallahi tallahi ku lura,